Wato jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na ƙasar Yemen sun yi kyakkyawan gargaɗi ma duniya ga baki ɗaya, don wannan gargaɗin sun daɗe ba su yi irinsa ba, inda suka ce harin da ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu suka kai musu, wanda suka yi amfani da jiragen yaƙi sama da 40, kuma suka yi amfani da munafukan ƙasashen Larabawa kuma maƙotansu, wanda suka kai musu munanan hari a iya fort ɗinsu da kuma tashoshin da kuma kasuwoyin inda talakawa suke, inda suka ce lalle lalle za su girba abin da suka girba, wanda ba wai ƙasar American kaɗai ba ko kuma ƙasar Yahudu kaɗai ba, sun ɗau alwashin cewa daidai da maƙotansu wanda aka haɗa baki da su aka kai musu wannan mugayen harin akan talakawa, wanda suka ce su idan za su kai hari suna kaiwa hari inda ma'ajiyar gwamnati take da kuma inda bare-bare ɗin sojoji suke. Suka ce ba su taɓa kai hari a cincirodan jama'a a ƙasar Yahudu ba saboda kiyaye haƙƙin ɗan adam da kuma kiyaye da wanda suke yaƙi. Amma ƙasar Amerika da kuma ƙasar Yahudu sun yi wani babban ta'addanci inda suka kai hari tsakiyar kasuwa da kuma garu da kuma angoyin da talakawa suke, inda suka ce to wallahi ba za su yadda ba dukkan ƙasar da aka haɗa baki aka yi mata wannan harin, wato ƙasashe kusan guda huɗu maƙotansu, kun san su ba sai mun faɗe su ba, inda suka ce sai sun girbi abin da suka yi musu, kuma idan suna tunanin hakan zai sha wai ya mani ya daina kai musu hari, to su tabbata cewa kaman ma mafarki suke. Dakarunmu na musulunci ne Yemen sun ƙara da cewa su fa rayuwarsu ta allaka ce akan kare addinin musulunci da kuma tsayawa akan addinin musulunci da kuma kan ƴan uwansu na Gaza. Muddin ba a daina zaluntar ƴan uwansu na Gaza ba, to sun kwammaci a ce duniyar nan babu su, babu numfashinsu, to sannan za su daina. In dai suna ji, suna raye, suna numfashi, suna kallo ana kashe ƴan uwansu na Gaza, to ba sa ƙaunar su yi rayuwa a wannan duniyar. Sun kwammace idan mutuwa za su yi su haɗu da su da al'ummar Gaza ɗin da su ne na yunƙurin kare al'ummar Gaza su mutu tare. Kuma sun ce sun ɗau alƙawarin cewa sun lissafo ƙasashe kusan guda uku maƙotansu wanda suka ce an zo an ajiye iya kariya Iron Dome da dama a cikin wannan ƙasashen maƙotansu na yunkurin idan sun kai hari wannan Iron Dome ɗin na ƙasashensu a yi amfani da wannan ƙasashen maƙotansu da aka ajiye ya kare wannan harin. Duk da haka sun ga abin babu riba, harinsu yana kaiwa inda yake so ya kai. Yau shine aka yi amfani da ƙasashen, aka ɗauko jirage sama da guda 40, sun yi yunkurin shiga ta ruwa, sun lalata jirage sama da kusan guda 70 zuwa guda 100. Babu irin yunkurin da ƙasar American ba ta yi ba, abin ya gagara. Shine aka yi amfani da wa'annan ƙasashen, to su tabbatar da cewa za su girba abin da suka girba. Kuma wannan harin ba zai tsaya wai iya ƙasar American ko kuma iya ƙasar Yahudu kaɗai ba, ko kuma wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Asali ma sun tsara inda za su kai hari, kuma sun fito da sabbin makamai wanda suka ce yanzu aka fara, kuma wasa farin girki. Muddin ba su tsayar da zaluncin da suke yi a Gaza ba, suka ce za su ci gaba da yi, to fa su shirya irin wannan mummunan harin da suka kai musu, kuma su shirya samun irinsa. Su da su za su ga wanda za su fara za su fasa. Kuma inda suka yi alwashin cewa su ma wa'annan ƙawayen ƙasashen Yahudawan wa'anda a baki ne suke a musulmai, a zuciya kuma kafirai ne, ko kuma ce gwara ma kafirai ɗin a kansu, sun ce za su girba abin da suka girba. Wannan gargaɗin dai mu kanmu ya ba mu tsoro, ko kuma mu ce ya ba mu mamaki, inda suka lissafo ƙasashen kuma suka ɗauko inda jiragen suka taso suka kawo musu hari, suka yi amfani da su, kuma suka ja kunne sosai, wanda suka ce za su mai da martani. Duk da dai daman sun fara maidawa akan ita ƙasar Yahudun da kuma jiragen ƙasar Amerika, maƙotan nasu ne muke sa ran insha Allah za su fara maida musu manya-manyan hare-hare da suka yi alkawari cewa za su maida, da kuma aka yi amfani da sararin samaniyansu maimakon su kare zaluncin da American take da zaluncin da ƙasar Yahudu take ya'a, sai gashi da su dumu-dumu ake haɗawa ake zaluntar, ake ƙara zalunci akan zalunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wadaran naka ya lalace. Dakarun Hutu kuma suna buƙatar addu'ar ku al'ummar musulmi masu kishin addinin musulunci, waɗanda suka san me suke yi, waɗanda kuma suke bibiya na, a sa al'ummar Yemen a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su, kuma Allah kamar yadda suka tsaya akan ƙwarin gwiwarsu, mazansu da yaransu da samarinsu, Allah ya ba su nasara akan wannan azzalumar ƙasar. Amma fa sun canja. Harin da kuka gani jiya da shekaran jiya da wacan shekaran jiya ba shi za ku gansa yau da gobe da jibi ba. Sun canja komai, kuma sun ce yanzu aka fara, kuma sun ce yanzu sun faɗaɗa har munafakan ƙasashen Larabawan su ma su kai musu hari. A ci gaba da addu'a.